Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Duk da irin jajircewan da al'umma kan yi da jami'an tsaro na ganin an daƙile yawan shaye-shaye a cikin al'umma, amma ina ana cewa bako ya tafi, ashe bakon na nan a bayan gari bai tafi ba, kamar yadda da yawa daga cikin matasa da matan aure suka ɗauki wannan ɗabi'a da shaye-shaye a matsayin wata ɗabi'a wacce za ta kai su ga gaci. To shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar zantawa da wasu 'yan matasa waɗanda suka yi mana ƙarin bayani akan illan shaye-shaye. Ga dai yadda zantawa tamu da waɗannan 'yan matasa ta kasance.
Suna na Ahmad Shehu. Da farko dai ina mai gode ma Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan gidan rediyo a matsayina na ɗalibi. Na zo in yi representing matasa irina wanda suke kuma ga shaye-shaye. Na farko dai wasu dai hasali dai rashin samun iyaye jajirtattu waɗanda za su tsaya musu a wajen fannin yin karatu shine ke kawo illan da za su bi hanyar abokai su je su fara shaye-shaye. Na biyu kuma wasu bisa ga yanayin abokan da suka taso da shi ko yanayin society da suke tare da su, ko za a ce wani tsakanin shi ne da abokan shi ya bata mai rai sai ya ce zo mu je in baka wani abin da zaka sha zai gusan ma da hankali. To amma ni abin da nake roƙo iyayenmu su ƙara jajircewa, duk da dai an san babu wanda yake shiryawa sai Ubangiji.
Suna na Rabi'atu Suleiman. Gaskiya abin da yake kawo ci gaba ne ga wannan shaye-shayen wuce yanayin inda mutum ya tashi, irin inda yaro ya tashi tun a gida. Waɗansu iyayen suna lura da 'ya'yansu yadda suke shiga da fice, waɗansu kuma ba su damu ba. Kawai su dai yaron sun dai in dai har sun haife shi, an haife shi, to ba irin tarbiyya ɗin da suke ba ma yaro wanda zai ce ka san shiga da ficen yaro da kuma abokanan shi da kuma yanayin da yake tarayya da mutane da kuma kalan abokanan da yake bi.
Sunana Salamatu Abdulkadir Dandamu.
Kasa me kike ganin yake kawo shaye-shayen nan?
Tabbas haka ne, gurɓatattun ƙawaye ne da kuma ziga na banza da ake ɗauka. Gaskiya ina ganin bai dace ba. Ai lalatawa mutum rayuwa yake yi, yana fitar da mutum a hayyaci da cututtuka dai ga su nan dai abu ba kyan gani. Don Allah a taimaka dai a daina, babu kyau.
Sunana Fatima Nasir Babangida. To na farko abin da yake jefa mata matasa cikin shaye-shaye akwai abokai. Bin abokai wanda bai kamata ba. Akwai wata kuma wadda tana cikin akwai kuma damuwa. Za ta tana cikin damuwa ba za ta sha domin ya an ce idan ka sha ka yi bacci ka tashi za ka manta da komai. Wannan shine babban abin da ya sa matasa mata kamana suke fadawa cikin muyagun abubuwa wanda bai kamata ba. Sa'annan kuma a matsayin ki ta 'ya mace bai kamata a ce ki ana samun ki da irin wa'innan abubuwa ba. Duk da dai abun bai da kyau gaba ɗaya, amma ga mace matashiya har da maza ma. Amma a ce babban abin sai da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kina mace matashiya kila ma baki taba aure ba, amma ki jefa kanki cikin wannan mugun abu.
Daga bisani mun sake jin ta bakin matasan game da illan saka matsatsin kaya.
Gaskiya wannan shi ma yana ɗaya daga cikin laifin iyaye.
Me kenan?
Iyayenmu yanzu su sun san da cewa zamani ya canza. Wannan ita tana ganin wannan ƙawar nata abin take tana burge wannan ne. Sai kiga ita ma ɗin ta ce ni ma bari gobe na idan na burge. To wata iyayensu a gidansu ba su san tana yi ba. Za ta fito da shiga ta kamala haka, sun santa da shiga ta kamala. Amma da zaran ta fita sun san a gida ba za a bar ta wannan abun ba. Shi yasa tun farko ka san irin tarbiyyar da yaro halin da yake yi a gida in ya fita. Wa'insu 'ya'yan sai sun fita suke nuna yanayin attitude ɗinsu. Ba su nuna shi a gida ba, sai sun fita za su ga suna ɗabi'un saboda sun haɗu da abokanai ɓata gari.
To Malama Salamatu Abdulkadir Dandambo, bari mu ji ta ɓangaren ki musamman ga illan sa sutura ga 'ya'ya mata waɗanda na daga cikin dalilan da ke sa wasu daga cikin mata a ringa yi musu fyaɗe. Me yake ganin ke kawo mata kuke yin irin wannan shiga?
Gaskiya abin da ke kawo haka ina tunanin wasu suna ganin kamar burgewa ne shiga a fito da sura su a dole irin wayewa ne, in baka yi haka ba ba za ka samu saurayi ba ko ba za ka yi wani abu ba, kuma da zigan ma ƙawaye. Gaskiya hakan bai dace ba.
Gaskiya wannan shine abu na farko da yake sa mace a mata faɗi, wanda zaki fito gidanku ba a mutunce ba. Wata zaka ga ta fito gidansu a mutunce, amma tana zuwa kan titi sai kaga ta canja shiga. To su kuma maza sai su yi amfani da wannan damar su ga kamar baki da kamun kai su lalata miki rayuwa. Gaskiya shiga yana ɗaya daga cikin abin da yake sa Ama mace faɗi. Gaskiya iyaye na gari ba sa siyan ma 'ya'yansu kaya masu matse su. Sai dai ita idan ta yi shiga mara kyau sai ta fito, idan ta yi shiga mara kyau kaga ta ɗaura hijabi, dan da yawa kaga an same su in suka fito waje kaga sun cire hijabi sun bar jikinsu a waje. Wato ina nufin jikinsu a waje, in ma ka gansu da matsatsin kaya wanda yake fito da komai nasu. Gaskiya iyaye suna iya bakin ƙoƙarin su, saboda duk uba na gari ba zai so ya ga 'yar shi ta fita a wannan shiga ba.
To masu iya magana dai kan ce kukan kurciya jawabi ne, da fatan waɗanda ke aikata wannan mummunan aiki na shaye-shaye za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.